نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatunmu na takwas a karatun littafin Al'almaniyya wa Mawqiful Islami Minha, wallafar Ad-Doktor Hamud ibn Ahmad Ar-Ruhaili, wanda a yau muna daren 26 ga watan bakwai, watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda yake daidai da alisahin watan 'yan albashi, kwana 25 a watan ɗaya miladiya wadda bata inganta ba, 2025. Idan ba manta ba, muna cikin shafi na 18, inda mun fara karanta nazariyatu at-tatawwur, theory, mahanga wadda Darwin ya zo da ita game da haɓaka da matakan da ɗan adam ya bi a gurin shi da aƙidar shi kamin ɗan adam ya zama ɗan adam. Mun karanta cewa Darwin yana ganin cewa asalin ɗan adam wata ƙwaya ce ko wani sinadari ne wanda yake harhaɗuwa ya samar da halitta, wanda ya rayu a cikin waɗansu ruwa ko cikin wani ɗan tabki wanda yake bai gudu, ya yi ta haɓaka har ya zama biri, daga baya ya zamanto ɗan adam. Bayan ya bayyanar da wannan bincike a duniya, ya kawo jayayya da hargowa da rikice-rikice tsakanin masu bincike da ilimi akan wannan matsala. Kuma Yahudawa suka ribaci wannan bincike nashi, suka ƙarfafa shi, suka yaɗa shi domin ƙara nisantar da mutane daga addini. Sannan kuma wannan bincike na Darwin shi ya zamanto sanadiyar ƙasashen Europe ilhadi ya yaɗu a cikinsu. Idan aka ce ilhadi, shine musun cewa akwai mahalicci. To bayan wannan sai malai ce wan nazariyatu fi jawhariha, ita wannan fahimta da wannan mahanga ta Darwin, fi jauhariha, in ka kalle ta a haƙiƙaninta, shine jauhar, za ka ga cewa kawai fardiyatun, abu ne wanda kawai kaddara shi ne ake, ba wai haƙiƙa ba ce. Abu ne wanda zaka ake kaddarawa a kaddarce biyolojiya, kuma ta yi alaƙa da ilimin biyoloji, ilimin ababen da ke rayuwa. A nan malam ya yi fassara, ya sa lamba ta biyu, ce ilmul ahya, ilimin ababen da ke rayuwa, wanda shi wannan ilimin na biology ya ce yanqasimu ila ilmin nabat wa ilmin haywanat, ya kasu zuwa ga tattauna ilimi na 'ya'yan itace da tsiro da kuma ilimin rayuwar dabbobi. To ita wannan mahangar ta Darwin ta yi kama da ilimin biology wanda ke tattauna rayuwar dabbobi da rayuwar abubuwan da suke tsiro ne. Ab'adu shay'in, ya yi zamantowa abu mafi nisa, an takuna nazariyatan falsafiyatan amma, mafi nisa ne a ce wai ta zamanto ita wannan mahangar mahanga ce mai alaƙa da ilimin filozofi, ilimin falsafa. Kama annaha ba'idatun an takuna haqiqatan ilmiyatan thabita, kama yadda ita wannan mahangar tashi tana da nisa na daga a siffanta ta da cewa wani abu ne na haƙiƙa na ilimi wanda yake tabbatacce. Kawai zato ne, shi karan kanshi kan zato ne ya gina, ba wai wani ilimi ba ne kuma ba wahayi ba ne. وقد قال أحد العلماء الغربيين في النظرية الدروينية، wani daga cikin malaman turawan yamma yana faɗa game da wannan mahanga da wannan fahimta ta Darwin, ya ce bi annaha, ya siffanta ta da cewa ita wannan mahangar abuhal kufuru, ubanta shine kahirci, wato kahirci ne aiheta, wa ummuhal qadhara.
Uwar da ta rene ta, ta aihe ta, shine alqazaratu, ƙazamta. Wannan haka wani malami daga cikin malaman Turawa ya siffanta wannan binciken na Darwin. Wan nazariyatu darwiniya, shi wannan bincike da wannan mahanga ta Darwin game da halitta, malai ce batilatun, abu ce take lalatacciya, rusasshiya, bi kitabillahi ta'ala wa bi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Qur'anin Allah da ya saukar yana rusa wannan binciken nashi, sunnar Annabi alaihi salatu wassalam tana rusa shi, saboda Allah ya gaya muna asalin ɗan adam cewa shi ne Annabi Adam, kuma Allah shi halicci Annabi Adam da hannayen shi a matsayin ɗan adam ginanne, halittacce, mai kamala a halitta, ba wai daga wani sinadari wanda ya ta haɓaka har ya zamanto ɗan adam ba. Haka sunnar Annabi alaihi salatu wassalam ta yi bayani filla filla, bayani a fayyace, dalla dalla, game da asalin halittar ɗan adam. Wa batilatun bi jami'il kutubi samawiyya, dukkan littattafan da Allah ya saukar daga sama dukkan suna rusa wannan bincike na Darwin. At-Taura, Injila, Zabura, Suhuf Ibrahim, Suhuf Musa, Injila, Zabura, dukkan su suna rusa ta. Sannan wa batilatun bi ijma'il muslimin fi kulli zamanin wa makan, kuma wannan binciken lalatacce ne, rusasshe ne da ittifaƙin musulmai gaba ɗaya a cikin kowane zamani da cikin kowane wuri. Kai, wa batilatun bil aqli sahih, hankali ingantacce ma yana rusa ta. Shi yasa hatta waɗanda ba musulmai ba, hatta mulhidai wanda ba su da ma addini, hatta waɗanda ma waɗansu su ba su ma yarda akwai Allah ba, akwai wanda suka yi raddin wannan binciken. Suka ce daga cikin abin da ke ƙaryatar da wannan binciken, me yasa su halittun yanzu ba su ga haɓaka su canza su tashi daga yanayin su koma wani abu? Kuma an kasa samun misali guda ɗaya wanda misali ne ingantacce wanda ba ja ba musu a kai na wata halitta wadda a haƙiƙaninta ta tashi daga wani yanayi ta rikide ta koma wani yanayi na daban. Sannan kuma shi wannan binciken na Darwin, daga cikin likitoci wanda suka yi raddin suka ce hasuli ma kamar yana rosa ilimi ma ne, tunda ya gina binciken ne kan ka'ida ta kanun, ka'ida ta cewa intikhabul aslah, al-intikhab at-tabi'i wa baqa'ul aslah wal ansab, zaɓe na halitta da ta yi cancantar ta ci gaba da wanzuwa da rayuwa da kuma rosa halittar da ba ta cancanci ta rayu ba. Kenan yanzu misali gini kan wannan, duk wani rigakafi da za a yi maka ɓanna ce ake yi. A ƙyale ita ɗabi'ar taka, in ta kai lokacin da za ka fashe ka zan wani abu, kawai a bar ka fashe ka zama haka. Duk wani magani da za a zuba a farmasi ko kuma a maganin gargajiya duk ya tashi a banza kenan, saboda ai waɗannan magunguna suna faɗa ne da cututtukan da ke tinkarar ka. To yance ita ɗabi'a a karan kanta ita ce ke zaɓar abin da ya cancanta ya ci gaba da rayuwa ya rayu, wanda bai cancanta ya rayu ba ta rosa shi ya koma wani abu. Da ya kamata in ɗan adam ya kamu da cuta a ƙyale shi, sai a ga ita ɗabi'ar za ta rosa shi ne tashi ga ɗan adam ya koma wani abu ko a'a. To kaga gini kan wannan duk likitanci an rosa shi ke. Da haka ya zamanto scientific da yawa suna faɗa da wannan nazariya ta shi Darwin ne. Wa bil fitrati salimati, haka wannan bincike nashi rosasshe ne da yanayin halitta lahiyayye na fitara wanda as-salima, wanda ya kuɓuta mina shuzuzi, daga fandarewa, wal inhirafi ko karkata. Duk ɗan adam ɗin da yanayin halittar da Allah ya gina ka a kai bai canza ba, ka san cewa ba ta yiwuwa a ce duniyan nan ba ta da mahalici ko ɗan adam bai da mahalici. Hankalinka bai karɓan wannan. Haka kuma hankali bai karɓa a ce ɗan adam asalin shi wata ƙwayar sinadari ce ta yi ta haɓaka, ta zama kaza ta tashi, ta zama kaza ta tashi, ta zama kaza ta tashi, har ya zan biri, kuma daga birin ya juye ya zama ɗan adam, kuma ga birrai nan sun ƙi canzuwa su ma. Hankali da bai karɓan wannan. Fa banu adama, malai ce su ‘yan adam, wa jami'ul haiwanat, da dukkan dabbobi, wa tuyur, da tsuntsaye, wa jami'u ma fil barari wal bihar, da dukkan abin da yake rayuwa a doron ƙasa da ma cikin teku, min alafi sinina, daga dubannin shekaru, wa hiya ala ma hiya alaihi, suna nan yadda suke, walam tataghayyar ashkaluha, fasalinsu da yanayinsu bai canza ba, wala asma'uha, sunayensu bai sake ba.
Sunayensu bai sake ba. Wa mazhabu Darwin batilun. Mala ya ce ita wannan mazhaba ta Darwin lalatacciya ce, li'adami mushahadati ayyirtiqa'in, dan ba a taɓa ganin wata haɓaka da ta abku ba, min ayyi nau'in min makhluqatin lahi, daga dukkan nau'uka da kaloli na halittar Allah, ba wani wanda aka ga ya haɓaka ya tashi daga yadda yake ya koma wani abu. Faman alladhi asha alafas sinina? Malai ce washin ma waye ya rayu waɗannan dubannin shekaru wanda Darwin yake cewa a dubannin shekaru ga yadda ɗan adam ya zama, hatta shahada taghayyur al-insan? Waye ya rayu waɗannan dubannin shekarun har ya ga cewa ɗan adam ya caccanza, min khaliyatin, daga cellule ɗin halitta, daga ƙwayar ginin haɗuwar halitta, ila hasharatin, zuwa ya koma ga wani ƙwaro, ila haiwanin, ya tashi daga ƙwaro ya koma dabba, ila qirdin, ya tashi daga dabba ya koma biri, kama ya zu'umu Darwin, kamar yadda shi Darwin yake raya cewa. Idan aka ce khaliya, shi da abin da kuke cewa cellule da turanci, ƙwayoyi wanda su ne ke haɗuwa a gina halitta. Wa huwa alladhi lam ya'ish siwa aqalla min 75 sana. Shi Darwin ɗin da ya wannan babatu da yake cewa miliyoyin shekaru haka ɗan adam ya zama, bai wuce shekara 75 ba a duniya. To yaushe ne ko waɗannan shekarun? Akan me ya gina wannan bincike? Inna ma huwa dhannun, zato ne da kirdado. Allah kuma ya ce qutilal kharrasuna. Qala ta'ala, Allah yana cewa ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ard, ni dai ban shaidar da su ba halittar sammai da kasai. Waɗannan kahirai masu kankan ba game da halittun Allah, ba a gaban su aka yi halittar sama ko ƙasa ba, ko halittar 'yan adam. Wala khalqa anfusihim, ban naɗa su su zama shaidu masu shaidun yadda aka halicce su ba. Wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda, ban kasance mai riƙon wanda suke maɓannata a matsayin mai ƙarin ƙarfi ba. Wan nazariyatu batilatun bi qawlihi ta'ala, shi dai wannan bincike na Darwin lalatacce ne da faɗar Allah da yake cewa wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Allah ya ce wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu, muka ce ku sauko, ana ma annabi Adam magana kenan da su Hawwa, aka ce ku sauko ku dawo doron ƙasa, ku baro aljanna, sashen ku zai zamantowa maƙiyi ga sashe. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, kuna da matabbaciya. Qul lahbitu, ayan na haka take, qul lahbitu ba'dukum li ba'din adu. A fi ayi sura ne? Al-Baqara. Aiwa. Wa qul lahbitu ba'dukum li ba'din adu, muka ce sauranku su sauko, sauranku su sauko zuwa duniya suna masu zamantowa makiya ga saura. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, kuma kuna da matabbaciya a doron ƙasa, nan za ku tabbata ku rayu, wa mata'un, da kuma jin daɗi, ila hinin, zuwa wani lokaci. Kaga wannan annabi Adam din ake ma magana da Hawwa lokacin da aka sallame su daga gidan aljanna. Hatta shi Iblis din an kore shi daga gidan aljanna, aka ce su dawo doron ƙasa. Suna ‘yan adam ɗinsu, ba suna ƙwayar halitta ba ko ƙwayar da ake haɗawa a samu halitta. Wannan wa yake wannan maganar? Allah da ya halicci ɗan adam ɗin. To shi kuma Darwin a matsayin suwa da za a saurari maganar shi kuma? Fallahu ta'ala inna ma ahbata min aljannati adamiyan, Allah madaukakin sarki ya saukar ne daga gidan aljanna adamiyan, ɗan adam, ya aqilu, wanda yake hankalta, mai hankali. Walam yuhbit hasharatan, Allah bai saukar da wani ƙwaro ba. Sun masara haiwanan, daga baya a ce ƙwaron ya rikide ya zamanto dabba, la ya'qilu, wanda bai hankalta shi ita dabba din. Sun masara qirdan, daga baya kuma ita dabbar sai ta koma ainihin qird, biri kenan. Wadarwiniyuna almalahida, mabiya Darwin ‘yan babu Allah su ne malahida. Yaquluna ala Allah bighairi ilm, magana suke game da Allah ba tare da ilimi ba. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa in yattabi'una illa dhann, ba abin da suke bi sai kawai zato. Su da kansu ba su da tabbas kan binciken, cewa haka suke tsammani, haka suke cewa. Wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, shi kuma zato ba abin da yake wadatarwa game da gaskiya. Wa hum yujadiluna bil batil, kawai jayayya suke da banna da ƙarya. Qala ta'ala wa yujadilu alladhina kafaru, wayanda suka kayar suna jayayya ne bil batil, da ƙarya, Liyudhidu bihi alhaq, don su rosa gaskiya da ƙaryar, shi yasa suke jayayya. Allah ya ce wattakhadhu ayati, sun riƙe ayoyina, wa ma unziru, da abin da ake musu gargaɗi da shi, ake tsoratar da su da gare shi, sun riƙe shi a matsayin huzuwan, abin da yake abin izgili da dariya. Malai ce ila gairi zalika, zuwa abin da ba wannan ba, min al adilla, na daga cikin dalilai, allati tansifu, wanda suke roshewa, suke murmuje, su tattake khurafatan nazariyyati darwiniyya, soki burutsu na binciken shi Darwin. To kun ga bayan Darwin ya yi wannan shirman, waɗansu sai suka bi shi akan wannan, suka yi ta tahiya, aka yi ta haɓaka. Kuma yanzu aka dawo ana tattaunawa, to shi wannan ɗan adam na farko a ina ya bayyana, kuma mecece kalar shi? Kowa sai ya fara neman makan shi falala. Wannan ya ce a inda ya sauka kenan su ne tushen duniya. Wannan ya ce a daga Afirka ɗan adam na farko ya tsira, da haka su ne kakannin duniya. A ‘yan arewa suka ce kuma daga Kenya ko? Kun san ɗan adam a ɗabi'ar shi yana so ma kanshi falala, yana so a ce ya ɗara kowa a cikin ‘yan uwan shi ‘yan adam. To wanda wannan ya bayar ga masu aƙidar Afirkanci suka yi da'awar cewa to ɗan adam na farko Afirka ya bayyana, kuma baƙin mutum ne, da haka babbaƙu su ne tushen duniya a gurinsu da bincikensu. Wanda mun yi alƙawarin cewa za mu yi magana game da asulin 'yan Kemitism. Waɗannan mutane, duk da asulin ƙa'idar da muke tahiya a kanta a da'awa, aƙidar da bata bayyana ba, ba mu cika magana kanta ba, saboda me? Wani lokaci yin magana kan abin da babu shi yana tallata abu. Amma binciken da muka yi, wannan aƙida duk da ana ɗaukar cewa kamar baƙuwa ce a gurin da yawa daga cikin mutane, waɗansu ma ba su taɓa jin labarin ta ba, a 'yan kwanakin nan daga le 17 da ta huce zuwa yanzu ta bayyana cewa suna da mabiya wanda suna ga ribatar matasa hatta a nan Nijar. Bayan wannan abun ya faru na le 17, wanda waɗannan matasan suka shiga a me ake cewa a TikTok live ɗin da suka yi, suka zagi Annabi alaihi salatu wassalam, suka yi baƙaƙen maganganu da walaƙaici gare shi alaihi salatu wassalam. Daga wannan lokacin zuwa yanzu ababe da yawa sun bayyana gare mu game da waɗannan mutane sanadiyar bibiya da kuma irin wanda ke taɓo ka mutum ya ce ma na yi gardama da wani irin waɗannan mutanen, na haɗu tare da su da sauransu. Akwai wani daga cikin yan uwa wanda yake cewa shekaru ba yanzu ba, shekaru da yawa, tun waɗanda suke Mali suna yin live a TikTok, ma'ana yana nuna shekaru da yawa, to ba irin ba wannan shekara guda ko biyu ɗin ba da waɗansu suke ɗaukar cewa satin nan ne ma suka fara waɗannan abubuwan ko abin da ya kama da haka. Akwai wanda ya ce ya yi tattauna da su wanda na Mali ne. Kusan Mali sun yi fama da wannan matsalar, tunda su a Mali tun a 2022 ma wani ya hito irin waɗannan maganganun da wannan mutumin ya yi. Tun a 2022 wani ya hito ya irin su, ya zagi Ƙur'ani, ya ci mutuncin Ƙur'ani, ya ga wato baƙaƙen maganganu game da Alƙur'ani, game da Annabi alaihi salatu wassalam da musulunci, wanda har wannan ya sama mutane suka hito suka yi zanga-zanga, suka nuna rashin yardar su da sauransu. Wannan a Mali 30 October kenan a 2022 aka yi wannan, 30 October 2022. Da haka wannan yaduwar makta ɗin kenan. Da haka ga su abun ya ɗauki lokaci a gurin sama da yadda aka san shi a nan gurin mu. To shi wannan ɗan uwa yake cewa tun na Mali ɗin yake bibiya, kamin waɗannan matasan ya fara jin suna yin live, su ma ya shi ma yana bibiyar su, ba zan shekara ɗaya ba ne, suna tattaunawa da su har ta kai inda waɗansu suka yi blocking shi daga cikinsu, ko kuma in ya shiga live ɗinsu ba a ɗaukar shi, saboda sun san in sun ga maganganunsu yana kwantar maganganunsu. To waɗannan mutanen asuli suna jingina kansu ne ga wannan aƙida wadda a larabce ana ce mata alkumaitiyya, a Faransanci ko a Turanci suna ce mata Kemitism. Ita kalmar Kemitism ɗin ko komitiya ɗin, kumaitiya ɗin ko kaimitiya, asulinta an ɗauko ta ne daga yaren mutanen Misra na da, wanda kalmar asuli suka ce tana nuhi Al'ardu sauda, wato bakar ƙasa. To abin da ya kawo bayyanar wannan aƙida, wannan aƙida bayyanar ta kusan tana da alaƙa zaka ce da Pan-Africanism. Lokacin da aka samu waɗansu 'yan Afirka sun je ƙasashen Turawa, sun yi karatun boko da karatun zamani, suka ga waɗansu daga cikin Turawa suna nuna musu ƙabilanci da fifitar da kalar su ta jajaye ko kwarare akan babbaku, da kuma nuna cewa ɗan Afirka wani mutum ne wanda kawai ci baya kawai yake kawa a duniya, ba abin da ya tsinana, ba abin da ya yi. Sai suka ji kishin kalarsu da kishin yankinsu na Afirka, suka tashi tsaye tsayin daka wajen bincike game da tarihin Afirka da bankaɗo ababe. Asalin Pan-Africanism da ta tashi da wannan manufar ne ta tashi, ba aƙida ba ce, da'awa ce wadda za ka iya ce mata da'awa ce da sunan neman 'yancin kai, na ka nuna cewa kai ɗan adam ne, kai ma kana da kima, a mutunta ka, a daina maka kabilanci. Wanda suka fara wannan da'awar kenan. To wannan da'awar ta Pan-Africanism da sunan neman 'yancin Afirka, ko ɗan Afirka ɗan adam ne, shi ma ya ba da gudunmuwa a rayuwa, da sunan wannan sai ya zamanto wayanda suke ta shiga cikin wannan, aka samu masu tunanin da ya ci karo da dukkan addinai gaba ɗaya. Sai suke ganin cewa ita dai asalin Misra ita ce uwar duniya, to kuma nan ne ɗan adam ya fara tashi, kuma 'yan adam ɗin nan, wato Fir'aunawa kenan, wanda su ne ke jagorancin Misra, suka ce mutane ne wanda suke babbaku ne. A gurinsu waɗannan mutanen su ne tushen duniya. A gurinsu waɗannan mutanen sun ci gaba a rayuwa irin ci gaba da har yanzu Bature bai kai gare ba, don cewa suke hatta fasaha da jirgi da na sama, jirgin sama da jirgin ruwa da ababe da yawa na kimiyya da fasaha, waɗancan sun kai gare shi tun a lokacin. Amma Bature da ya zo duk sai ya sace fasaharsu. Suka ce da Turawa da Musulmai suka zo suka shahe sunayen malamansu da masu bincikensu, suka ɗauke komai suka maida shi nasu. Don haka suka ce Afirka asalin ta babbaku ce, dole duk wanda ba baki ba to ya san cewa shi ba da Afirka ba ne. Sannan duk addinin da ke Afirka wanda ba bautar gunki ba da tsahi da bori, to baƙo ne a Afirka. Da haka kuma dole a koma ma wannan tushen in dai ana so a zama ɗan Afirka na gaske. Da haka kenan yanzu Pan-Africanism bayan kishin Afirka kawai, yanzu abin sai ya rikide ya koma aƙida wadda masu ita suke jingina kansu gare ta. A hasashen da masu bincike suke yi, suke cewa wannan aƙida ɗin ta bayyana ne a wajajen miladiya tana da shekara 1960 zuwa da 70. A wannan lokacin wannan aƙida ɗin ta bayyana. Sannan su waɗannan 'yan Kemitism ɗin ba su da wani littafi tsarkakakke. Ka fahimci wannan, kamar ba su da wani littafi guda ɗaya wanda littafi ne mai tsarki ciki suke ɗaukar addininsu, kamar yadda kai Musulmi kake da Ƙur'ani da Sunna, kamar yadda Kirista zai ce yana da Bible, kamar yadda Bayahudi zai ce yana da Attaura. Su ba su da wannan. Hasuli ma riƙaƙƙu daga cikinsu, a gurinsu Allah bai taɓa magana da kowa ba, kuma ba wani addinin da Allah ya saukar daga sama. Kenan kaga babu zancen su girmama Qur'ani ko su girmama hadisi ko su girmama Attaura ko su girmama Injila. Dukkan su waɗannan littattafai ne da 'yan adam suka ƙirƙiro abunsu. An gane wannan? Don haka ba su da wani addini wanda sun gina shi ne kan wani littafi. To ka san duk tahiyar da aka ce ko ba ta da littafi, kenan kowa mi zai yi? Ra'ayinka. Da haka za ka samu su karan kansu, hatta manyan su, in ka haɗa su sai ga wurare da yawa sukan sha bamban, saboda ba su da abu guda ɗaya da ke haɗa su in ban da Afirkancin da komawa ga iyaye da kakanni na ainihin 'yan Afirka. Sannan abin da suke kira zuwa gare shi ne a koma ma addinin Misra na da, wanda shi ne bori ɗin nan da tsahi da harkar tsubbo da surkulle da abin da ya kama da wannan. Sannan kuma daga cikin abin da ya shahi abin da suke mayar da hankali gare shi shine rayar da al'adu. Duk wata al'adar da ta Afirka ce, komi munin ta idonka, Su a gurinsu abin tinƙaho ne da bugun ƙirji a wurin ɗan Afirka, da sharaɗin al'adar kar ta zama addini ya kawo ta, addinin ko Musulunci ko Kiristanci, kar ya zama to shi ya kawo su. Amma duk wata bijinta da wani kahiri zai yi ko wani arne zai yi a bori ko tsahi ko tsubbo ko surkulle ko shirka, to a gurinsu abin tinƙaho ne ma. Shi yasa ɗaya daga cikin jagororinsu a Mali, bayan wancan wanda ake kira Mamadu Dambele ya hito ya waɗannan baƙaƙen maganganu ga Musulunci da kuma Alƙur'ani, shi da ya hito ma yana magana, yana alfahari, ya ce a sani shi mushriki ne, yana alfahari da wannan, shi ƙaton baƙin kahiri ne, yana tinƙaho da alfahari da ainihin wannan. Sannan daga cikin abubuwan da suke kira zuwa gare shi, at-takhalli anil adyan al-wafida. Duk addinin da shigowa ya a Afirka, to dole a kore shi. A nan ina son ku fahimci ababe guda biyu. Abu na farko, a gurinsu a babin addini shirka ita ce asali. Kun fahimta? Shirka ita ce asali, shirkar kuma ta tsahi da bori. Da haka a jahilcinsu tauhidi ya zo ne daga baya, shirka ita ce asali. Kusan da wannan rigima ta cewa da tauhidi da shirka wanne ya rige wani, tattaunawa ce tsakanin malaman adiyan. An fahimta? Dukkan masu bincike a addinance ta ɓangaren Musulunci da kuma ta ɓangaren Kiristoci da yawa da kuma ɓangaren Yahudawa da yawa sun yi da cewa tauhidi shi ne asali, shirka daga baya ne ta shigo ma ɗan adam. Kuma wannan shi ne abin da Ƙur'ani yake tabbatarwa, kuma shi ne abin da athar na salaf suke tabbatarwa. Abdullahi bin Abbas, kamar yadda zuwa Sahihul Bukhari, yake cewa mutane sun rayu a zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam a matsayin ƙarni 10 ba su san shirka ba. Daga baya ne, bayan da Wadda da Suwa da Yaghutha da Ya'uqa da Nasra sun rasu, aka yi mutum mutuninsu, daga baya kuma bauta musu. Kenan tauhidi shine mai asuli. Kuma dan adam na farko shine Annabi Adam. Annabi Adam kuma ba mushriki ba ne. To amma kaga su a gurin su shirka ita ce asuli. Da haka abin da suke kira al'adiyanu at-tauhidiyya ko al'adiyanu al-ibrahimiyya, addinai masu jingina kansu ga Annabi Ibrahim ko wanda suka yi da annabawa, su a gurin su waɗannan dukkan su addinai ne baki. Musulunci kacokan ɗin shi, Annabi Nuhu bako ne a gurin su, Annabi Ibrahim bako ne, har ka zo su Annabi Musa, har ka zo su Annabi Isa, har ka zo Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka waɗannan yan Kemitism ba su yarda da Musulunci ba, ba su yarda da Kiristanci ba, ba su yarda da Yahudanci ba. Duk wani littafi da zaka ce Allah ya saukar, ba su yarda da shi ba. Duk wani annabin da zaka ce Allah ya aiko, ba su yarda da shi ba. Ni suka sani? Abu guda ɗaya, addinin mutanen Misra, wanda su mutanen Misran a gurinsu su ne 'yan adam na farko, kuma shirka suke. An fahimci wannan? Gini kan wannan zaka ga suke kyamar addini. Idan ka ɗauka misali, ɗauki Nathalie Yamb. Kun san ta aiko? Nathalie Yamb ta zo nan Niger abin da bai huce shekara 1 da wani ɗan abu ba. An kamba matar ta shigo Niger, an tarbe ta, ta haɗu da shugabanni, aka tara mata ɗalibai a jami'a da sauransu. Ita karan kanta wannan aƙidar gare ta. Yau da sahen nan ma da nake bibiyar abubuwanta, wannan abun na bayanin cewa dukkan addinai baƙi ne a Afirka, yau yau ɗin nan sai da na saurari vocal video ɗin da take wannan bayani. Ta ce in ka dubi duniya duka inda aka ci gaba, kowa addinin kakannin shi yake. Ta ce in ka dubi 'yan Indiya, Hindusiyarsu suke yi. In ka dubi 'yan China, addininsu suke yi. Ta ce in ka dubi ƙasashen Turai, Rumawa da sauransu, addinin suke yi, wato na coci kenan. In ka dubi Larabawa, addinin suke yi na Makka. Ta ce amma banda Afirka. Afirka su ne suka ɗauko addinan waɗansu suka shigo da su a ƙasashensu. Kuma ta ce suka hi zaƙewa ma sama da masu addinan. Kamar yanzu Musulmai a gurinta sun zaƙe ma sama da Larabawa da suka ƙirƙiro addinin da ita a gurinta Larabawa ne suka ƙirƙiro shi, ba Allah ya saukar da shi ba. Haka Kiristoci da suka karɓo Kiristancin sai suka zaƙe sama da yadda su wayanda suke masu addinin na asalin yadda suke, su sun zaƙe ma fiye da su. Ta ce to in kana neman sirrin da ya sa Afirka ta yi rauni, bayan a da A tarihi da ci gaba ba wanda ya kai Afirka. Ta ce to wannan shine dalilin. To kuma wannan ita ce ta zo nan ƙasar, matasanmu suka yi mata taɓi, aka tara mata ɗaliban jami'a suka yi ta kamba mata. Inda ka ji gabatarwar da ɗaya daga cikin jagororin ɗaliban jami'ar Abdou Moumouni yake mata, ana taɓi, ana kamba mata, zunzurutuyar mushirka ce, kwaɗa take da addininka. Kuma da yawa daga cikin matasa da waɗannan ne ake ruɗuwa, su ne ake ganin cewa 'yan kishin Afirka. Haka in ka ɗauki saura daga cikinsu, haka in ka ɗauki saura daga cikinsu, su ma suna da irin waɗannan maganganu wanda za mu zo akan waɗansu daga cikinsu. Akwai ɗaya daga cikinsu wanda shi ma ya zo Niger, wanda shi ma irin wannan aƙidar gare shi, ya zo ya yi ta ɗumumuwan shi, ya gayi abin da ya gayi, ya yi yawo a ƙasa da sauransu. Aka wayi gari shi ma mutane suka kambama shi, suka girmama shi, ya zamanto kuma matasa na kallon shi a matsayin abun koyi na ƙwato 'yanci na ainihin Afirka. A'a, ba Kemi ba, Franklin. Franklin. Su Kemi duk muna zuwa gare su, kar kai gaugawa. Haka kuma daga cikin aƙidunsu wanda yake tunzura su kan wannan aƙida ta Kemitism, akwai gamsuwa da cewa asalin wayewar duniya daga babbaku take. Saboda suka ce duniya, kamar da muka yi a baya, a ɗan adam na farko asali Misira ce. Da haka duk wani civilization da aka samu a duniya tushen shi Misira ne. To daga cikin abin da suke dogaro a kan shi sosai akwai wannan Cheikh Anta Diop, da yi da yawa daga cikin ku sun san shi. Cheikh Anta Diop asalin shi ɗan ƙasar Senegal, wanda ya je France a jami'ar Sorbonne ya yi karatu. Mutum ne wanda yake ƙwararre ne a harkar fiziya, ƙwararre ne a harkar filozofi, ƙwararre ne a harkar siyasa, ƙwararre ne a harkar tarihi. Ya rubuta wani littafi wanda asali an fassara shi hatta da Larabci, Al-Usul Zanjiyya lil Hadara al-Misriya, Al-Usulu Az-Zanjiyya lil Hadara al-Misriya, Nation Nègre et Culture. To wannan littafin a cikin shi Cheikh Anta Diop ya yi ƙoƙarin nuna ma duniya cewa haɓaka da ci gaba ta asuli ta Misra ita ce asulin duniya. Sannan kuma masu wannan haɓakar da ci gaban na Misra babbaƙun mutane. Wanda Cheikh Anta Diop har Niger ya zo aiko, har ya zo Niger ya yi conférence 1984 ya zo. A 84 ya zo Niger. Mutum ne mai rubuce-rubuce da yawa, ɗan kishin Afirka da nuna son Afirka da ƙaunar Afirka. Ya zo an 84, ya rasu a 86. An fahimta? Asali ya aihe shi 1923, 23 aka aihe shi, ya rasu 1986, wanda yana da rubuce-rubuce da yawa. To abinda masu bincike ke tattaunawa shi, shin wai Cheikh Anta Diop ɗin nan, wannan aƙidar ta Kemitism shine uban da ya ƙawata irin tunanin gare shi, ko a'a baya da tunanin, amma su 'yan Kemitism suna ribatar binciken da ya yi ne kan Afirka, suna jingina su ga kan shi? To wanda kaga wannan wani babi ne na buɗe bincike, musamman ga ɗalibai ko kuma malamai wanda suke ƙwararru a Turanci, Faransanci kenan, ƙwararru a Larabci, ƙwararru a aƙida. Ya kamata su nemo dukkan rubuce-rubucen shi, ka zauna ka karance su gaba ɗai, ka je ka yi mémoire a kan shi, ko dai master ɗinka in za ka yi master ko za ka yi doctorat, ka binciko muna wai Anta Diop ɗin nan me aƙidar shi. Tunda asalin tashin shi dai ɗan Senegal ne, kuma asali musulmi ne, kuma a tarihin shi ma ya karatun addini. Amma za ka ga cewa 'yan Kemitism suna makale mishi, hatta a shahukansu na intanet ko a bayanansu da tattaunawarsu akan YouTube ko kuma a sauran kafofin sadarwa kamar su Facebook, za ga suna yaɗa maganganun shi sosai. Wani lokaci akan logunan su ma za ga maganganun shi suke sawa. Da haka lalle yana da buƙatar a tattauna game da aƙidar shi da kuma abin da yake a kai. To haka kuma za ka samu 'yan Kemitism daga cikin abin da aka san su da shi shine aƙidar Pan-Africanism. Idan aka ce Pan-Africanism, asuli a Larabci kawai za ka ce alƙaumiyya al-ifriqiyya.
'Yan gwagwarmayar 'yancin 'yan Afirka. Kamar yadda muka gayi a baya, asulin gwagwarmaya ta 'yanci da kare Afirka asuli tahiya ce ta siyasa, ba aƙida ba ce a matsayin addini. Da haka a yanzu za ka iya samun mutumin da ɗan gwagwarmayar kishin Afirka ne, amma baya faɗa da dukkan addinai. Za ka iya samun shi Kirista ne, ba mamaki ma za ka iya samun shi yana kiran kan shi musulmi ne, amma baya da wannan aƙida ta Kemitism ɗin. Sai dai za ka ji shi maka yana kishin Afirka, yana goyon bayan Afirka. Wani lokaci duk da za ka iya samu yana zurfafawa a maganganun shi ko yana afka ma waɗansu kurakurai wanda ba su dace ba, amma dai asulin shi baya da aƙidar Kemitism ɗin. Kamar yadda za ka samu da yawa daga cikin matasa a ƙasashenmu wanda suke kishin Afirka, wanda za ka ga wasu musulmai ne, suna sallah, suna azumi da sauransu, amma za ka samu da yake shi kishin Afirka ba ana yin shi ba ne da ma'auni na shari'a. Kawai mutum yana yin shi ne da ma'auni na fahimtar kanshi da kanshi. To za ka iya samun kurakurai da yawa. Amma duk inda ka ga ɗan Kemitism, to sai ka isko shi Pan-Africanist ne kuma. Ku bambance, ba duk wanda yake gwagwarmayar 'yancin Afirka a ɗan Kemitism ba, amma duk ɗan Kemitism to sai ka samo shi yana abun nan, yana gwagwarmayar kishin Afirka. Saboda me? Babbar riga wadda suke sawa don jawo hankalin mutane, wadda zai sa su samu karɓuwa a gurin mutane, shine kishin Afirka. Yanzu wannan su Kemi Seba ɗin da suka zo Niger, da su wannan Nathalie ɗin da sauransu, cikinsu ba wanda ya fito ya soki musulunci a zahiri. Ka ma isa ka soki musulunci a irin wannan taro? Ɗaliban Abdou Moumouni, ai sai an kwato ka a hannunsu. Haka ne ko ba haka ba? Saboda asali musulmai ne. Da haka kenan mutum ba zai zo ba ya iya bayyanar da waɗansu ababe ɓaro-ɓaro cikin al'ummar musulmai. Amma da mi zai zo maka? Sukar France, tunda yanzu kana faɗa da France, dole France ce zai soka maka. Ingila, America, zaluncin da suka yi, colonization da ta, to haka za ka samu ko a kafofin sadarwa galibi abin da suke baze a kai shine me? Shine nuna maka kishin Afirka da ƙwatar 'yancin kai. To a nan ya kamata musulmai mu fahimci wani abu. Mu musulmai muna da aƙida ta gina addini da rayuwa. A gurinmu ana gina addini, a gurinmu ana gina rayuwa. Ana fafutuka don a haɓakar da ilimin addini da kuma ilimin zamani. Kana fafutuka don ka ciyar da ƙasarka gaba, don ku samu ci gaba a ilimi, ci gaba a harkar économie, ci gaba a harkar sécurité, ci gaba a harkar, me ake cewa, likitanci, ci gaba a harkar komai na rayuwa. Musulunci ya yarda da wannan. Amma mu sani, in za ka yi kishin ƙasa, to in dai ka yarda kai musulmi ne, to za ka yi shi ne kan tsarin musulunci. Saboda malamai a ilimin aƙida akwai fannin da suke ce ma al-mazahibul fikriyya, mazhabobi wanda aka gina kan tunanin ɗan adam. To in ka zo kana karatun mazhabobin nan, za ka haɗu da 'yan mazhabar da ake kira alƙaumiyya, 'yan kare ƙabilarsu. A Hausance ba abin da za ka fassara shi kamar ka ce 'yan ƙabilanci. Wato ko dai suna kare yarensu, ko suna kare launinsu, ko kuma suna kare ƙabilarsu. 'Yan ƙabilanci kenan. Sannan kuma akwai alwataniya. Me alwataniya? 'Yan 'yancin ƙasa. To ka sani, gwagwarmayar 'yancin ƙasa in ba a tsara ta kan addini ba, jahiliya ce. Gwagwarmayar 'yancin yare ko kuma ƙabila ko kuma yanki ko kuma launi, in ba kan mahanga ta musulunci ba ce, to jahiliya zai zama. Shi yasa bari in yi roshin baƙin da Allah sa mutane su fahimce ni. Ku natsu da kyau ku fahimce ni. Lokacin da muke gwagwarmayar 'yanci a Niger, baka ji ana cewa zancen ƙasa ba? Labusanni ko? Tayyib. Zancen ƙasa shine mai wataniya, ɗan ƙasantaka. Zancen ƙasan nan akan wani ma'auni muke yin shi? Shi da alamar tambaya. Tunda zancen ƙasa a musulunce akwai shi, zancen ƙasa a tsarin bature akwai shi. Cikin biyu ɗin nan wanne muke yi? Sai ka yi fashin baƙi. An fahimta? In ka zo zancen ƙasa sai ka gayyato bokaye, a musulunce ne ko a jahiliya?
A jahiliya ne. Ku lura, duk abin da musulmi zai yi kaf, addini, kasuwanci, rayuwa, siyasa, komai naka dole kan ka'idar musulunci kake tahiya. Shine ma'anar ka miƙa wuya ga Allah. Shine ma'anar musulunci. Alinqiyadu, alistislamu lillahi bitawhid. Ka miƙa wuya ga Allah kana mai yadda da cewa shi kaɗai ne. Walinqiyadu lahu bit-ta'a. Ka yadda Allah dokar shi ta jaka, kai mata biyayya 100%. Sannan kuma wal bara'atu min shirki wa ahlihi, sai ka barranta daga shirka da kuma masu ma'abuta shirka. To sai ka zo za ka yi gwagwarmayar ƙasa, sai ka gayyato bokaye, to ka ci karo da musuluncinka. Yanzu ba gwagwarmayar ƙasa kake a musulunce ba, kana yin irin ta kahiran da kake cewa kana faɗa da su. Da haka ka ƙi shigowa ne ta port, ka faɗo ta fenêtre. Kana faɗa ne da kahiri, amma kuma salon shi kake aiki da shi. An fahimci wannan? Wannan bayanin kar ka fahimci cewa muna sabotan gwagwarmaya 'yan Nijar ne ko 'yan Mali ko 'yan Burkina. A'a, ba wanda ya yi son ƙasashenmu. Dan asali ɗabi'a ce ta ɗan adam, duk mutum in dai ba lalatacce ba sai ka isko yana son ƙasar shi. Yadda duk ɗan adam, ko da iyayenka kahirai ne, kana musu so na ɗabi'a, haka ƙasarka. Amma mu abin da muke cewa shine, in za ka yi gwagwarmayar ƙasa ko gwagwarmayar ci gaba, ka yi shi a addinance. In ba haka ba, jahiliya ce. Shi yasa a musulunci, in mutum ya ɗauki bindiga ya je ya yi yaƙi saboda kare ƙasa, sai ya mutu a ciki, in dai ƙasar ba ta musulunci ba ce, kuma in dai ba don musulunci ya zaunu a ƙasar ya yi ba, ya yi mutuwar jaki, da yaren da za ka fahimta. Mutuwar jaki kai. Saboda in dai zaman ka ɗan ƙasa kawai ya sa ka je kai yaƙi, Faransa ya ɗauki bindiga ya je yaƙi don zaman shi ɗan ƙasa, Amerika ya ɗauki bindiga ya je yaƙi don zaman shi ɗan ƙasa, da kai da su me bambancin ku? Babu bambanci a wannan, babu. Sun yi ne don ƙasa, kai ma ka yi don ƙasa. Amma kai da ka ɗauki makami sai ka ce ƙasarka musulma ce, wanda ke cikinta musulmai ne, dukiyoyin musulmai ne, na ba da raina in mutu don kare ƙasar musulmai da jinin musulmai da dukiyar musulmai, a musulunci ka yi shahada. Shi kuma wancan da ya mutu don ya kare ƙasar shi kawai, shi da jakin da ya mutu kan hanya ba su da bambanci. An fahimta? Shi yasa annabi ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda ya yaƙi dan Allah, dan daga kalmar Allah, wannan shine mutu shahidi. Da haka mu fahimci wannan. Sannan kuma daga cikin abubuwan da muke so mu faɗakar da 'yan ƙasashenmu a kai shine, kun ga 'yan Kemitism, jiya a karatun da muka yi nan na Almaniya, mun tattauna cewa lokacin da Yahuda, lokacin da 'yan Europe suka zabura za su yi juyin juya hali, revolution, Yahuda sai suka ribaci wannan ko? To mu a kallon da muke ma wannan tahiya ta ƙasashen nan guda uku, 'yan Kemitism na gariban ta ba sani ba. Lokacin da muke gayyatar su ko muke kamba masu da sunan Pan-Africanism, shi ba shi kaɗai suke ma aiki ba. Mu muna gwagwarmaya ne don mu samu ci gaba, su kuma suna aiki da mu don isa ga manufarsu. Shi ne abin da muke nan ba mu sani ba. Da haka wannan ya daga cikin abubuwan da ya kamata musulmi da ainihin ankara a kansu. Sannan kuma daga cikin aƙidar 'yan Kemitism, za ga suna da aƙidar girmama kakanninsu da kuma girmama magabatansu, ko da ko kahirai ne. Su dan da musulmi da musuluncin bai dama. To kaga, bari mu buɗe ta parenthesis a nan. Ku kalli tahiyar ƙasashenmu a yanzu. Kakannin da ake cewa kakanninmu ne suka gabata, ana ga ta kakkaɓe tarihinsu. Haka ne ko ba haka ba? Ga su sarauniya ana ɗaga su, ana tallata tarihinsu, ana médaille da sunansu da abin da ya kama da haka. Sarauniya musulma ce ko mushrika ce? Tayyib, mushrika, musulmi na alfahari da mushriki? To kaga ya ka waye gari in ka ɗauko mushriki kana alfahari da shi, shi ɗan Kemitism dama wannan yake so. Kai musulmi ne kana alfahari da mushriki, a fakaice ka aza kanka kake ma aiki, ashe wani kake ma aiki baka sani ba. Shi yasa muka ce médaille ɗin sarauniya, har malaman da suka karɓe shi, mu mun yi mamaki gaskiya. Ta yiwu wani bai san tarihin sarauniya ba, Allahu a'lam, yana da uzuri. Amma dai in ka sani, to ko ka ko taka ayoyin da ka hardace a Qur'ani. Saboda Allah ce ya ka barranta daga mushrikai da shirkarsu.
Allah cewa qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Allah ya ce ya ku musulmai, kuna da kyaukyawan koyi game da Annabi Ibrahim da mutanen shi. Yayin da Annabi Ibrahim yake ce ma baban shi da mutanen shi, ya ce mu mun barranta daga gare ku. Ka dubi iyayensu ne, iyayensu ne, amma me suka barranta? Saboda yana shirka. Inna bura'a'u minkum, ba mu ba ku, mun barranta daga gare ku, ku da mu mushrikan, wa mimma ta'buduna min dunillah, kuma duk abin da kuke bauta ma da ba Allah ba, ba mu ba shi. Kuma wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan, kuma da kiyayya da adawa ta bayyana tsakaninmu da ku, hatta ba radda adawar za ta kare da kiyayya sai kun yi imani da Allah shi kadai. Baban shi da cikin shi yake gaya ma haka, ba ni ba kai, kiyayya ce, adawa ce baka kirin, ba radda za mu shiri sai ka dawo ka bi Allah. Kai kuma wannan ba ma babanka ba ne kai tsaye, sai an bankaɗo tarihinka ne cikin kakanninka, amma mushriki ne kuma kai alfahari da shi. Ka yi tauhidi a nan, ka yi hanya Annabi Ibrahim. To kaga a aikace muna amfani da aƙidun da ba namu ba ne, ba mu sani ba. Eh, aikace muna aƙida ne, muna aiki da aƙidun da ba namu ba ne. Wanda sarauniya an ka karanta tarihinta da gwagwarmayar da ta faru a Dogon Dutse, har daular Ɗan Fodiyo, ɗaya daga cikin sarauniyoyin ko shahararren ce ko ɗaya daga har Ɗan Fodiyo ta yaƙa, saboda tana ganin Ɗan Fodiyo zai kawo aƙidar musulunci, su kuma 'yan bori ne. To yanzu in akwai wanda ya kamata ka kambama da sarauniya da ba mai akwai ba ne cikin biyu nan, waye kamata a kambama? Ɗan Fodiyo. Eh, Ɗan Fodiyo, saboda shi ne musulmi, shi ne namu. Ba za ka aza mana Ɗan Fodiyo da sarauniya ka ce mana wanne za mu zaɓa, kama rena muna hankali. Eh, kamar ka ɗauko sanda ne da takobi ka ce wanne ka yi. An fahimci wannan? Tayyib, mu je, ina ganin lokaci da ƙurewa. Haka daga cikin aƙidar yan Kemitism za ga suna da adawa da duk wata culture, duk wata al'ada, duk wata wayewa wadda ba ta Afirka ba, suna ƙiyayya da ita. Wanda a musulunci wannan jahilci. A musulunci ina alfahari da bijintar da na yi da bijintar da kakanni na musulmai suka yi, amma kuma ban adawa da ci gaban wani da wayewar shi. Me nake nufi da wannan? Wato musulunci bai karantar da mu cewa in mutum ya yi alheri don ba musulmi ba ne mu ce ba alheri ba ne. Wannan zaka ga yan Kemitism suna da wannan aƙida, duk abin da bature ya critique shi ake, ba a yabon shi, ba a karɓa al'adar shi. Ba kuma bature kaɗai ba, hatta Larabawa. Bari in gaya muku wani abu a yau. Shugaban ƙasar da aka yi ma kudeta da ya gabata, akwai waɗanda suka soke shi a ƙasar Mali. A lokacin mu mun tsura ido muna kallon mutane, su sun ɗauka harkar siyasa ce zalla. Sauransu da ke sukar shi don yana balarabe ne, su kuma yan Kemitism ne, suna kwaɗa da larabci, ganin suke Niger ta lalace, balarabe ya zama shugaba. Da wannan manufar ne. Ba mu cewa babu matsaloli na siyasa, ha wannan harkokin 'yan siyasa ne, ba ma cikin su. Amma wannan ɗaya ne daga cikin kyaukyawan misalai wanda suka faru a lokacin. Masu wannan aƙidar su faɗar da suke yi da shi ba wai don wani abu ne na siyasa kaɗai, don yana jinsin shi balarabe ne. Saboda me? Suna da tsana da ƙyaman larabci. Da haka za ga cewa ko a kalmominsu suna ƙoƙarin evitan duk wata kalma ta larabci. An fahimta? Sannan kuma yadda kai kake kallon Faransa da Bature a matsayin 'yan kutse da suka shigo suka yi colonization a Afirka kuma makiya ne a gare ka, su ma haka suke kallon Larabawa, cewa Larabawa sun shigo Afirka ne da addininsu da al'adunsu, suka yaƙi 'yan Afirka, suka mai da saura bayi, suka farillanta mutane addininsu. Haka suke kallon Larabawa. Ba wai sun yarda da cewa musulunci Allah ne ya aiko shi ba, dan a gurinsu babu ma addinin da Allah ya taɓa saukarwa. Sannan kuma daga cikin su akwai wanda za su ce maka, to kana muna inkarin bautar gumaka, ai kai ma musulmin gunki kake bauta. Su a nasu jahilci, wai in ka zo kana sallah in ka kalli Ka'aba, wai gunki ne kake bauta. Haka suke fassara, su ce gunki suke bauta, kai ma Ka'aba kake bauta. Alhali in ka kalli Ka'aba me kake cewa? Allahu akbar, Allah kake bauta, ba Ka'aba ba. Eh, ba Ka'aba ba. Da haka za ga suna da kyaman larabci da Larabawa da duk wani ci gaban Laraba. Sannan kuma suna faɗa da duk wata kalanda wadda ba ta Ba ta Afirka ba. Suka ce Afirka na da kalanda tata, da haka ba su aiki da kalandar musulmai ta hijira, kuma ba su aiki da calendrier na miladiya, wa inna ma suna da abin da suke ce ma at-taqwim al-ifriqi, calendrier na Afirka. Suka ce yanzu yana da shekara 6200 ko da 61 ne ko da 60 suke cewa. Wannan Nathalie Yamb, in kana sauraron ta zaka ji in tana gayin date tana gayin shi, eh, zaka ji tana gayin shi. Sai garuruwan da suka yaɗu a ciki. Yau dai na san za ku yi mini haƙuri, ko kun yadda mu je ko mu tsaida gobe mu ci gaba? Mu je. Tayyib. Garuruwan da suka yaɗu, asali wuri na farko da masu aƙidar Kemitism suka fara yaɗuwa, asalin tushen, kaga duk da suna faɗa da abin da ya zo daga waje, tashin aƙidar su karan kanshi daga Turai ne ya taso. Daga Turai ne suka ɗauko aƙidar, tunda 'yan Afirkan da suka je Turai karatu suka fara samun tunani, su ma daga waje suke kenan. An fahimta? Sannan za ka samu su a America, za ka samu waɗansu daga cikinsu a Italy, waɗansu a Canada, waɗansu a Ireland. In ka zo Afirka, galibi Africa de l'Ouest sun yi yaɗuwa, musamman a Mali. Eh, musamman a Mali. A Mali, kamar in ka ɗauka misali Mali, Burkina Faso, Guinea, Senegal, Cote d'Ivoire, Cameroon, Benin, duk kana samun irinsu. Sai dai galibinsu da suka san cewa waɗannan garuruwa ko dai garuruwa ne na musulunci, sauransu kuma kiristanci adda ƙarfi, galibinsu ba su sukar musulunci ko kiristanci kai tsaye, sai waɗanda sun riƙa sun ruɓe a cikinsu. Kun san ita aƙida, masu jingina kansu gare ta sukan sha bamban. Wani zaka samu yana da zarumtar gayin komai, duk abin da zai faru sai dai ya faru. To akwai irin waɗannan cikinsu, amma akwai waɗanda a ɓoye suke abubuwansu, da sunan Pan-Africanism suke ɗan yaɗa ababensu. Shi yasa ma waɗansu daga cikinsu ke cewa sun lura in suna son aƙidar ta samu karɓuwa, to dole sai sun rinka bugun musulmai inda ba su so. Waɗansu daga cikin masu bincike suka ce shine sirrin da ya sa a 2022 wannan ya hito a Mali ya waɗannan maganganu. Don duk wanda ya hito a gari irin Mali wanda ake lisa mutum 95 musulmai ne, ka ci mutuncin Ƙur'ani. In muka ce cin mutunci ba yin zagi. Ha? Ka ci zagi, kai zagin Ƙur'ani, ka zagi Annabi, ka san baka son zaman lahiya. Alaihi salatu wassalam. Kenan dole za a ji labarin ka a ko ina. Kusan shine irin abin da za mu iya cewa suka maimaita a nan Nijar da don su ainihin rikitar da mutane. To kuma haka yana daga cikin kafofin da suke bi su yada wannan aƙidar tasu, galibi social media, réseaux sociaux irin su Facebook, su TikTok, don yanzu nan ne gidajen da komai kana iya bayyana a ciki. Ba wanda zai sa maka wata ka'idar cewa baka bayanin addinin ka ko kuma aƙidar ka. Sannan kuma in ka ɗauka kamar a ƙasar Mali, har ƙungiyoyi suna da wata jam'iyya, wata association da ake cewa Ma'aya, wadda suka assasa ta, sun kafa ta a 2023, a 2013 suka kafa ta. Sannan kuma suna da site na internet wanda a ciki suke yada aƙidunsu. Sannan kuma akai zuwa akai, lokaci zuwa lokaci, za ga suna tarurruka domin bayyanar da aƙidunsu, wanda akwai taro da suka taɓa yi a 2022 a watan Août, 20 Août suka yi, wanda suka gayyato wani wanda ake ce ma Professor Kalala. Professor Kalala, wannan Kalala din Kalala yana daga cikin waɗanda jagorori ne a wannan tahiya. Da aka gayyato shi ya gabatar da Modibo Keita ya zo ya gabatar da conference a kan shi. Sannan kuma shugaban wannan ƙungiyar ta Mali, shugabanta shine Fakoli Dumbiya. Wannan Fakoli Dumbiya ɗin profesa ne, yana ɗaya daga cikin mafi girman masu wannan aƙida. Balma ɗan suna cewa a waɗannan 'yan shekaru na baya shine ogansu kwata-kwata. Profesa ne, littafin da ya rubuta sun kai kusan guda 40, wanda ba abin da ke ciki sai sukar addini da sauransu. Ko a YouTube za ga ana yi, akwai ɗaya daga cikin tattauna da na saurara da aka yi da shi, wanda titre ɗinta ma shine "Allah bai taɓa magana da kowa ba wani addinin da ya saukar." Titre ɗin ma muhawarar kenan, wanda shine jagoran wannan. Haka kuma in ka ɗauka a Burkina Faso, akwai wanda suke ce ma Serge Bayala. Za a gan shi yana da émission da yake yi, yana gwagwarmaya da suna Afirka, shi ma ɗan wannan aƙida ce.
Shine yake da, suna da wata mouvement wanda suke kira awa 2 namu, awa 2 na Kémitisme. Kuma ma har yana daga cikin kiraye-kirayen da ya ma ƙasar Burkina cewa suna kira ga Burkina kaman abin nan, calendrier ya kamata a koma ma na Misra na da, na baƙaƙen mutane. To haka dai za ka yi ta samu a cikin ƙasashe da yawa. Daga cikin manya-manyan jagororinsu, akwai, daga cikin waɗannan jagorori akwai Fakoli Doumbouya, wanda muka gayi, wanda muka ce marubuci ne mai rubuce-rubuce sosai, wanda yana ganin a ƙarshe-ƙarshen 2024 ɗin nan ya ainihin leƙa lahira. Zai gano in akwai Allah ko babu. Ya yi makan shi bayani a can. A zai gano makan shi, ba nan suna ganin kamar shirme ne ake musu ba. Tayyib, shi kenan. Daga cikin jagororinsu na biyu akwai Jean Charles Kovi Gomez. Kovi Gomez kenan. Wannan ya daga cikin jagororinsu wanda malami ne na tarihi, asalin shi ɗan ƙasar Benin ne. Asalin shi ɗan ƙasar Benin ne. Kamar yadda akwai Mubug Basunga. Mubug Basunga, wanga Cameroonian ne. Yana daga cikin manya-manyan jagororinsu. Haka akwai Jean Philippe, shi ma yana daga cikin jagororinsu. Kemi Seba, shi ma yana daga cikin jagororin, wanda shi asuli, kamar yadda muka gayi a huɗuba jiya, shi asuli ma canza sunan shi. Kémitisme ɗin nan da gare ta aka tsago mai sabon suna, wanda ana nuhin kamar jagora ko kuma gwarzon baki. Shi ne ma'anar Kemi Seba ɗin nan da ake jingina shi zuwa gare shi, wanda daga baya ne, wanda kaga yana daga cikin wanda suka zo Niger, wanda asali yana da nationalité ta ƙasar Faransa, aka ƙwace mishi nationalité. A bibiyar da na yi ma tarihin shi, ban san ta tabbata ba, in akwai masu bibiyar labaru na, cewa yanzu conseiller ne ma à la présidence a Niger. Kuma ana zancen zai zama ɗan takara. Zai zama ɗan takara a Benin, ba a nan Niger ba. A Benin. To kaga yana daga cikin wanda suka zo matasa suka nuna musu so da ƙauna. To ka bi a hankali, ɗan Kémitisme ne, wannan ita ce aƙidar shi. Mun gayi Nathalie Yamb. An mishi passeport diplomatique a Niger. Tayyib. Kaga akwai Nathalie Yamb wanda mun gayi ita ma ta zo nan Niger, ta haɗu da shugaban ƙasa, ta je ta haɗu da 'yan jami'a da sauransu. Ita ma wannan aƙidar gare ta. Yana daga cikin masu wannan aƙida, ba 'yar son Afirka kaɗai ba ce, a Kémitisme ce. Dukkan addinai faɗa take da su. In dai ba addinin mushrikai ba na Afirka, Musulunci, Nasara, duka faɗa take da su, ba ta yarda da su ba. An gane wannan? Sannan kuma akwai wancan Franklin ɗin nan, Franklin Yamb ɗin nan, wanda shi asalin shi professor ne a harkar philosophy. To shi ma wannan yana daga cikin jagororinsu. Kamar yadda shi wannan ban tabbatar da shi ba, amma na ga wasu daga cikin 'yan uwa suna magana kan wannan, cewa hatta wannan Tiken Jah, an san Tiken Jah ai ko? Mai waƙoƙin nan na Afirka da 'yanci daga cikin a Rastaman ɗin nan. Galibin rastotin nan ba su kuɓuta daga wannan aƙida. Galibin su ba sa kuɓuta da wannan aƙida ɗin. Amma game da tasirin su, taba'an mun gayi cewa wannan aƙida ce wadda tana samun tasiri. Tunda a 'yan kwanakin da muka ce a bibiyar da muka yi, muna jin mutane nan da can wanda suke da irin wannan aƙida ɗin. Sannan kuma malamai sun, bon, ya kamata mu tsaya a haka, amma abin da ya kamata mu ruhe da shi shine, abu na farko, kar ka ruɗu da duk wanda ya hito yana maka kuwar cewa shi ɗan kishin Afirka ne, ka bi shi a hankali. Sannan na biyu, wallahi musulmai, musulunci bai yi da jahilci. Duk wani ɗan Nijar da ka gani, ko da ɗan bori, asuli yadda muka san 'yan Nijar, ko ɗan bori bai son ka ce mai kahiri. Haka ne ko ba haka ba? Ko ɗan bori wani lokaci za ka samu yana sallah. Haka ne ko ba haka ba? Har bokaye za ka suna ce maka su musulmai ne, duk da musuluncin su ba ingantacce ba ne. To amma a ce ta kai inda matasanmu saboda jahilci da rashin sanin addini da kuma ruɗuwa da waɗansu mutane, daga cikin abin da ke zahin yaudarar matasa, da sun ga mutum ya iya magana, In yayi magana ana sauraren shi, ana taɓa mai, nan da nan sai ga mutane sun rudu. Ba cewa muke maka kar kai kishin ƙasar ka ba, a'a, kai kishin ƙasar. Duk wani mutum ɗabi'a ce ya kishin ƙasar shi. Amma a musulunci, in kai musulmi ne, addini na gaba da ƙasa. Akwai lokacin da ma za ka bar ƙasar saboda addinin. Me ma'anar hijira? Shine idan ƙasar da kake cikinta ta kafirci ce, an hana kai addini, dalilin addinin sai ka fita ka bar ƙasar. Dubi Makka, Annabi alaihi salatu wassalam a karon farko da ya fara da'awa, da aka matsa, aka matsa, akai akai, suka hana shi addini, Allah ya ce mishi ya hita ya bar Makka. Da ya hita ya bar Makka, ya juyo ya kalle ta ce wallahi duk duniya ba ƙasar da yake so kamar Makka. Ba dan da ta kama dole ba, an hujja shi ba yadda da ba zai bar ƙasar nan ba. Amma duk da son da yake mata, ya bar ta saboda me? Saboda addini shi. Dan haka mu abin da muke kiran musulmai zuwa gare shi shine mu tashi mu yi ilimi na addini, mu yi ilimi na zamani. Musulunci baya hana mu mu yi gwagwarmaya, duk maƙiyanmu mu kore su, mu haɓakar da ƙasarmu, mu ci gaba a tattalin arziki, mu ci gaba a harkar tsaro, mu ci gaba a harkar ilimin kimiyya da fasaha, da duk baki wannan ba, amma mu tsare addinin mu. Saboda ko ka tara duniyar, ko ka ci gaba a cikinta, in ka rasa addininka, wallahi ka aikin banza. Saboda mutuwan nan duniyar nan zaka mutu ka baro ta. Kana shiga kabari, tambayoyi da ke jiran kamar rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, babu ma daulatika, babu ma daulatuka, dan wace kasa ne, babu wannan. Amma Qur'ani ya nuna mana cewa addinin mu na ci gaban duniya ne da lahira. Wabtaghi fi ma ataka Allahu dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Da haka a hada duniya da addini, amma kada mu ce sai mun rabu da addini sannan za mu ci nasara a duniya. Nan ne babban kuskuren yake. Saboda a duniya ka ci nasarar dai ko baka ci nasara ba, ƙarshen ta zaka ainihin mutu. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.